Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. Za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda sai gashi lokaci ɗaya ya ƙaurace min, ya bar ni da maraici. Ba na samun wadataccen barci, domin a da sai bisa ƙirjinsa nake samu in yi barci. Yau gashi sai dai in kwanta in yi ta juyi a gado, barci sai ɓarawo. Don haka na soma tunanin yanke shawarar in bi ra'ayinsa ko za mu zauna lafiya, duk da na san illar da ke tattare da abin. Yau satinmu 3 kenan da soma zaman doya da manja da muke da Faruk. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Yanzu ya zame min jiki domin har na soma sabawa da al'amarin. Don haka sai na zauna ina tunanin ta wace hanya zan bi in yi masa magana don ya saurare ni. Na ga ko waya na buga masa baya ɗauka. Sai na yanke shawarar tura masa da saƙon text message kamar haka. Assalamu alaikum, Faruk, ina fatan ka tashi lafiya. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina son in sanar da kai cewa ni na gaji da wannan zaman da ban san matsayina a yanzu a wurinka ba. To amma in har kana riƙe da igiyar aurena, ina so in sani, domin na gaji da zaman ɓacin rai. Na baka kwana 3 in san matsayina, in ba haka ba kuma zan je in sanar da su Daddy duk halin da muke ciki. Ka huta lafiya, matarka Fatima. Ina gama rubutawa sai na tura masa, ashe ma baya gida duk da cewa dare ne, domin kuwa 9 ta kusa. Shiru, ban ga wani bayani dangane da abin da na rubuta ba, sai kawai wani haushi ya soma kama ni. Cikin ɓacin rai na yi zamana har lokacin kwanciyar barci ya yi, na yi kwanciyata ina jira gari ya waye in kama hanya in yi tafiya ta gida, domin yau shine ƙarshe, ba zan iya bari har sai kwana ukun ta cika ba. Ina nan kwance ban yi barci ba, in saƙa wannan in kwance. Hakika ba na son su Daddy su san wannan magana. Ai da ba haka na so in tura masa message ɗin ba. Da so na yi in amince da abin da ya ce. Sai kawai na sami kaina da rubuta masa wani abu daban. Ina cikin wannan tunani ne sai na ji ana turo ƙofa. Na zuba ido domin na san Faruk ne. Yana shigowa sai na ga har ya yi shirin barci ma, domin da kayan barci ya shigo min. Yana zama sai ya dube ni ya ce, "Me kike so ki je ki sanar wa su Daddy?" Na ce halin da muke ciki. Na haɗe rai. Ya ce, "Ke yanzu in na ce ki je sai ki je?" Na ce, "Mai zai hana? Ai ko baka ce in je ba za ni, domin in ka lura a cikin saƙon da na tura maka, ai zancen tafiyar na yi maka." Ya gyara zama ya ce min, "Haba Fatima, ke yanzu don Allah ba ni da ikon in ce ki yi min abu ko ki bi umarnina sai ki ƙi min?" Na ce, "A'a Faruk, in ka ce haka kuma za ka ɗauki hakkina. Kai kanka ka san abin da ka umarce ni ya saɓa wa addinin Musulunci." Sauri yayi ya toshe bakina don kar in faɗi abin da nake so. Ya soma magiya da roƙona akan in amince. "Please and please Fatima, ki taimaka wa rayuwata, ki bi umarnina, ke ma sai gaba ki gane abin da nake nufi. Please Fatima." Ya soma sumbata ta yana sambatu, sai faman kirana yake yi da sunayen soyayya iri-iri. Tuni ya ruɗe, ni ma ɗin nema yake yi ya rikita ni. Ganin haka ne ya sa na daure na ce masa, "To na ji, amma da sharaɗi in an sami cikin nan ko me aka haifa kar ka sake ka ce ba naka ba ne ko bayan raina. Misali, ko da zan riga ka mutuwa, ka yi min wannan alƙawarin." Ya ce, "Babu wata matsala, ni sai dai ke in ja kunnen ki ma akan ki kame bakinki." Na ce, "To shikenan, na ji, na amince, zan yi hakan don ƙaunar da nake maka." Yana jin haka sai ko ya rungume ni saboda tsananin murna, yana ta faman gode min. Ya ce, "Tun da har kin amince a wannan satin za mu tafi. Zan je in sanar wa Daddy da Mami cewa zan je ƙasar Birtaniya domin a can za a yi aikin. Zan ce musu zan je a duba lafiyata, ina fama da ciwo a cikina. Na je na ga likita ya ce min wannan abin da yake Damuna game da rashin haihuwa, to ƙwayayen ne za su farfaɗo, shi yasa nake fama da wannan ciwo. Dama ya sanar da ni cewa in na yi aure to ko a wane lokaci za su iya tashi. Shine yanzu da nake jin ciwon sai na je gurin likitan nawa, sai ya ce min in je can ƙasar Birtaniya, a can ne za a yi min wannan aikin. Na ce duk wannan ƙaryar za ka yi wa Daddy? Ya ce ita ce, in ba haka na yi ba ai ba zai amince ba, zai ce za mu je yawo ne kawai. Na ce to Allah ya taimaka yanzu ma su amince. Ya ce ai ina tunanin babu wata matsala, amma amin Allah ya sa su amince ɗin. Duk ƙaryar da ya shirya haka ya sanar wa Daddy, bai rage ba. Daddy kuwa ya amince da wannan ƙarya, don haka sai kawai ya ce mu tafi. Muka dawo gida muna ta shiri, shi Daddy abin da ya sa ya amince, dan dai ya ga Faruk baya yi masa ƙarya a koda yaushe, shi yasa ya yarda da abin da ya ce. Kafin satin mun gama shiri, mun yi sallama da waɗanda ya kamata mu yi sallama. Tuni mun haɗa komai sai tafiya, satin na cika muka ɗunguma domin tafiya. Ya Suleiman ne ya kai mu airport, muka hau jirgi sai ƙasar Birtaniya. Kuma wani abin sha'awa, Faruk gidan Daddy ya shiga, da yake Daddy yana da gida a can, ba wai ya kama haya ba ne, shi yasa ma ya zaɓi mu je can ɗin. Kafin cikar sati da zuwanmu an gama duk wani cuku-cuku an soma aikin. Don haka nan da nan aka soma nemo waɗanda za su bayar da abin da ake nema. Cikin sa'a aka samu wani bature mai suna Jackson Goddard, ya tausaya musu ya ce zai ba su biyu daga cikin nasa ƙwayayen haihuwar a dasa, in sun yi shi kenan ya bar mana. Faruk ya yi farin ciki sosai ganin Jack mutum ne kyakkyawan gaske, ko ba komai duk abin da aka samu za a samu kyakkyawa. Don haka sai kawai ya amince ya ce a yi. Nan da nan likitan mai suna Dr. Daniel Rain ya soma aikinsa a inda aka yi min wannan dashe, wato aka kwantar da mu biyun domin cirar na Jack a dasa min. Haka aka yi aikin nan aka gama, duk da kuwa sati na ɗaya a kwance aka sallamo mu gami da ba da shawarwari da kuma yawan kai ni domin duba lafiyata da ta abin da aka dasa. An dasa ɗayan rakkin kuma cikin sa'a ɗayan ya kama, saboda haka aka dinga rainonmu da cikin tare. Duk bayan kwana 3 sai mun je asibitin, gashi dai na sha wuya kamar me, amma duk sanda Daddy zai bugo waya sai dai ya ce ya jikin Faruk, domin shi ya yi ƙaryar za a yi wa aikin. Duk su Mami kusan kullum sai sun bugo waya, ba ni da ikon in ce komai. Gashi dai ni ce mara lafiyar. Haka na yi ta faman jinya har cikin yakan kama, na soma kuma laulayin cikin. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.